Na ga ta kaina. Babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce min yana sauke su a ƙofar gida zai wuce kasuwa. Kwana biyu bai ma leƙa su Lukman ba. Har yake ce min gwara ma ya saka mutanen haya a gidan tunda ba kowa. Ko da Allah ya sa Umma ta yafe masa ta dawo, sai ya bata gidansa na ƙasan layinmu da ya gama ginawa. Ƙarashin kaɗan ne. Addu'a na masa ya fice, ni kuwa na zauna cikin damuwa da fargaba. Anya shirun nan da Umma ta yi na lafiya ne? Tun sanin da na yi wa Umma daga aurena da Nasir zuwa yanzu, bata taɓa share mu haka har tsawon shekara 2 ba. Duk da na san fushi ta yi, na so ta dawo ko ta bari Nasir ya ganta. A yi wacce za a yi na samu natsuwa zuciyata. Amma shariyar nan da ta mana na damuna. Ina fargabar abin da zai je ya dawo. Ya kawai motar Nasir za ta kama da wuta ba tare da wani dalili ba? Wace mata ce ta kira Nasir sabida kar ya ƙone? Allah Ubangiji ya tsare mu daga duk wani masifar da za ta tunkaro mu. Idan yana cikin ƙaddarar mu, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Sallah ma kasa tashi na yi, sai da na ji sallamar su Zahira na ji hankalina ya ɗan kwanta a raina. A raina kuwa na ƙara yi wa Nasir addu'ar kariya daga sharrin ƙarfe da komai ma, don a wani motar ya ƙara fita. Nasir kuwa tuni ya ware ya danganta ƙonewar motar da ƙila wani abun ne ya sami injin ɗin motar, ya yi zafi shi ya sa ya kama da wuta. Abinda kawai ya tsaya masa a rai bai wuce matar da ta kira shi da yake tunanin anya kuwa ma mutum ce ita. Isarsa kasuwa da yawan mutanen da ke son siyayya ya sa ya manta da abin da ya same shi a ranar. Ya yi cinikin da zai iya cewa ya daɗe bai yi ba, don haka aka yi ta tururuwa a shagonsa. A haka ma akwai yaransa biyu da ke taya sa sallamar sauran mutanen. Sauran shagunan ma akwai waɗanda ke riƙe da su. Irin cinikin da ya yi da ribar da ya samu ya sa ya yi ta gode wa Allah, don a ribar ma ya kusa haɗa kuɗin motar da ya yi asararsa. Duk yanda ya so zuwa gadon ƙayar bai samu zuwa ba, sabida yanda kansa ya ɗau zafi. Sai ƙarfe 9 ya koma gida a gajiye. Yana komawa gida abinci kawai ya ci, ya yi wanka ya shige ɗaki. Ya bar Na'ima da su Zahira a falo tana duba homework ɗinsu. Sai da Nasir ya dawo gidan hankalina ya kwanta. Duk da ƙasan zuciyata cike take da fargabar mai zai ƙara faruwa. Sosai na ji ina so na ƙara yi wa Nasir maganar zuwa Calabar wajen Umma, ko Allah zai saka ya ganta ya nemi yafiyarta. Sai da su Zahira suka gama homework na raka su ɗaki suka kwanta. Na tofe su da addu'a, na kashe duk wani electric, fanka kawai na bar musu a kunne, na ja musu ƙofar na koma ɗakina. A kan sallaya na tadda Nasir a zaune da Ƙur'ani a hannunsa yana ɗan gyangyaɗi. Shigowa ta ya sa ya buɗe ido tare da hamma ya rufe Ƙur'anin ya miƙe yana ce min bacci ne a idona. Kwanciya wajen ƙarfe 1 ko 2 na tashe shi, akwai addu'a da yake so ya yi. To kawai na ce masa. Ya kwanta, na shige banɗaki na ɗauro alwala na yi shafa'i da wuturi. Na ɗau carbina na yi ta istighfari ina yi wa Annabi salati. Ban san adadin da na yi ba. Sai da na ji idona ya fara yaji, na ijiye carbin na maida kaina na yi sujjada, na yi ta roƙon Allah ina addu'ar kariyarsa a gare mu. Ban san mai yasa nake jin tsoro ba. Ban san mai yasa kalmomin Umma mai nauyi ga Nasir ke dawo min ba. Tamkar a lokacin take faɗa masa. Haka nake jin su a kaina. Wajen 11:30 na safe na hau kan gado don nima tuni na ji idona ya cika da bacci. Daga kwanciyata na hau mafarkai marasa kan gado. Ina ta mafarki da Nasir, sai da na farka ya kai sau uku ina komawa. Wajen 2:30 na fara mafarkin ɗakin su Zahira na ci da wuta, yarana na ta ihun kiran sunana. A firgice na tashi ina salati. Ai kuwa sai na jiyo ƙauri. Ban san lokacin da na duro daga kan gado ina ƙwalawa Nasir kira da ya tashi a firgice sabida kiran da na masa ba. Ihu na saka lokacin da na fita na ga hayaƙi ya cike falon, wuta na cin labulayen falon, wanda da a ce ya kai silin gidan gaba ɗaya zai kama da wuta. Tashin hankali ya sa na yi ta zunduma ihu tare da daskarewa waje ɗaya. Na ma shiga ɗakin yarana na duba, na kasa. Ina kallon Nasir da shi ma jikinsa ke rawa yana sintiri daga kicin zuwa falo, yana ɗebo ruwa yana watsa wa labulayen na ɗakin, bakinsa ɗauke da salati. Cikin ikon Allah kuwa wutar ta mutu.
Ya saki wani irin ajiyar zuciya, ya juyo yana kallo na. Ni kuwa tuni na yi zurfi a tunanin mai ke faruwa da mu ne, mai wutan nan da nake ta gani a mafarki ke nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima, me kuka bari a kunne ne da baki kashe ba? Maganar Nasir ya dawo da ni hankalina. Ban ce masa komai ba, na nufi ɗakin yarana don na duba lafiyarsu. Dukansu baccinsu suke cikin kwanciyar hankali. Ni kuwa na shiga ɗakin na zauna a ƙasa tare da zabga uban tagumi. Ina tunanin ɗazu yanda muka so yin gobara Allah ya kare, gashi yanzu ma labule na ci da wuta. Ban san daga ina wutan ya zo ba, dan ni na tabbata ban bar komai a kunne ba. Ga motar Nasir shi ma da haka kawai ya kama ci da wuta. Anya kuwa? Nasir na so na yi wa magana, amma ban son na ɗaga masa hankali. Ina so ya gane da kansa akwai matsala, dan ni na san akwai matsalar. Nasir kuwa ganin na ƙi kula shi na yi zurfi a tunani, yasa ya hau min faɗan na yi sakaci na bar fitilu a kunne an kawo wuta mai ƙarfi. Hakan ne ya sa gulob har biyu suka fashe. Dan gashi can gulob wajen biyu ne suka fashe ɗin. Ban ce masa komai ba, ya gama faɗansa ya fita. Ni kuwa yana fita na fara kuka a ɓoye. Ban san me yasa nake jin tsoro ba. Ban san me yasa nake ji kamar gidan nan na iya kamawa da wuta ba, tunda har na yi mafarkin wutan har sau biyu. Ban iya komawa bacci ba sai da na ji ana kiran sallar asuba. Na fito daga ɗakin na koma ɗakina. Na ɗaura alwala, Nasir ya tafi masallaci. Duk jikina ba ƙwari. Haka na yi ayyukana yanda na saba, gabana na bala'in faɗuwa. Ina ta addu'a a zuciyata. Su Zahira sun gama shirin makaranta, na shiga ɗaki don na gaya wa Nasir sun gama. A bakin ƙofa muka haɗu da ya shirya shi ma. Suna shirin fita waje, Nasir ya jiyo yana min faɗa na rinƙa kiyaye kunna su hita tunda kamar wutar mai ƙarfi suke kawowa. Ban ce masa komai ba, dan ba zai gane tunanin da nake ba. Sallama muka ji ana kwaɗawa da ƙarfi. Kafin ma Nasir ya amsa an faɗo falon a hargitse. Lukman ne da Ɗanladi jikinsu na ta rawa. Tuni na ji gabana ya tsinke kafin ma su yi magana. Na fara jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lukman kuwa cikin tashin hankali ya hau magana yana, "Yallaɓai, gidanka da shagonka duk sun kama da wuta. An shiga sallar asuba kafin a fito daga masallaci gidan ya kama da wuta, har shagunan babu yanda maƙota ba su yi ba don a kashe, wallahi yallaɓai an kasa kashewa. Har yanzu gidan ci yake. Abin da ya ɗaga mana hankali wallahi bai wuce yanda aka rasa sanin mai ya haddasa gobaran ba." Daga ni har Nasir salati muke cikin tashin hankali. Nasir kuwa cewa yake, "Gida da shaguna na uku duk sun ƙone kake nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ni kuwa zubewa kawai na yi a ƙasa ina ɗora hannu a ka tare da fashewa da kuka. Nasir kuwa salatin kawai yake, ya ma kasa motsi. Sai Lukman ne ya ce ya kamata su je ya gani. Haka kuwa aka yi. Nasir ya bi bayansu duk a hargitse cikin tashin hankali. Suna isa unguwar aka yo kansa ana masa jaje. Kowa na labarin yadda wutar ta kama gidan da yanda aka so kashewa ta ƙi mutuwa. Maganar Umma ne ya faɗo masa a rai. Nasir, idan dai ni na tsuguna na haife ka, sai ka tagayyara. Nasir, sai ka ga tashin hankali da fitina ta rayuwa. Hawaye ne suka zubo masa, bai ma kalli waɗanda ke masa magana ba. Ya shige motarsa ya koma gida, wanda ikon Allah ne kawai ya maida shi gida, sabida ba ma ganin gabansa yake sosai ba. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin Nasir a cikin irin tashin hankali da na gan shi a ciki ba. Tunda suka fita nake kuka. Shigowarsa ya sa ni miƙewa, bai kalle ni ba, ya shige ɗaki, na bisa a guje. A tsakiyar ɗakin ya tsaya, hawaye na ci gaba da zubo masa. Ni kuwa na hau tambayarsa komai na gidan da shagon ya ƙone da gaske? Idonsa a rufe ya ce, "Na'ima, na fara ganin tashin hankali da ibtila'in rayuwa. Na'ima, maganar Umma na neman tabbata a kaina. Na'ima, kin san yawan dukiyar da ke shaguna ukun nan kuwa? Na'ima, kin san dukiyar da na rasa kuwa? Na'ima, jiya motata ta kama da wuta, yau kuma gidana da shaguna na uku shi ma ya kama da wuta. Jiya gidan nan ma Allah ne ya rufa mana asiri, sai da labulen falo ya kama. Na'ima, na shiga uku. Na'ima, a ina zan ga Umma? Na'ima, wa ya san mai zai faru a gaba idan ban ga Umma ba? Na shiga uku. Na'ima, Allahumma ajurni fil musibati wa akhlifni khairan minha." Kuka Nasir ke yi sosai, ni ma ina kukan, gaba ɗaya ma Ni tsoron gidan nake, ina ganin kamar gidan na iya kamawa da wuta. Sallamar da ake ta yi ne yasa na leƙa falon. Na ga Tijjani ne ƙanin Nasir. Da sauri na dawo ɗakin na faɗa wa Nasir ɗin. Ya kuwa fito da sauri. Tijjani kuwa jajen abin da ya faru ya hau yi mishi, inda yake ce masa baya nan ne, yau ma ya dawo daga Lagos saro kaya, ya ce bari ya leƙo sa shine ya ga abin da yake faruwa. Da yake shi ma Tijjanin tunda Nasir ya bashi jari, Allah ya dafa masa, daga shagon provision ya sake buɗe wani, yana siyar da atamfofi da shaddoji. Yanzu haka ma har ya samu matar da zai aura, saura sati 2 bikin su. Nasir hannayensa ya riƙo yana, Tijjani ka taimaka min, ka gaya min a ina zan ga Umma, neman ta nake Tijjani, ina ta zuwa bana ganin ta. Cikin mamaki Tijjani ya ce masa, Umma kuma? Ai Umma na ga tana garin nan, mai ke faruwa ne? Kana nufin baka san inda ta koma ba? Damƙe masa hannu Nasir yayi yana, kai ni wajenta Tijjani, ka taimaka min, na mata laifi, na nemi yafiyarta. Tijjani tambayoyi kawai yake masa akan me ke faruwa ne. Nasir kuwa hannunsa kawai yake ja. Suka shiga cikin motar, sai Tijjani ne ya karɓi tuƙin motar, suka ɗau hanyar Gwammaja. A wani ƙaramin gida Tijjani yayi fakin, suka fito suka shiga ciki. Nasir burinsa kawai ya ga Umma. A ƙaramin falo da Tijjani ya shiga suka ga Umma a zaune tana jijjiga ƙafa. Ido kawai ta zuba wa Nasir da ya zube tun daga bakin ƙofa ya fara kuka. Wani irin murmushi kawai Umma ke yi tana ci gaba da jijjiga ƙafarta. Nasir kuwa ya shiga falon da rarrafe yana, Umma ki yi wa girman Allah ki yafe min. Umma na bi Allah na bi ki, ki taimaka min, ki saka min albarka a rayuwata. Umma na yi nadamar ƙin bin umarninki. Umma don Allah ki yafe min. Wace ce ummanka? Ina ka baro Na'ima? Ni asuwa da zan saka maka albarka Nasir? Ni ai ba komai bace a wajenka. Ai Na'ima uwarka ce, kuma matarka, kuma rayuwarka. Da idan kuka rabu mutuwa za ka yi. Nasir, ai ba abin da ka yi min, ban ga dalilin da zai saka ka zo kana neman yafiyata ba. Yafiyata ba. Ka ga ɗana nan, ta ce tana nuna Tijjani. Shi na sani sai su Safiya. Kai na daɗe da sallama ka. Na daɗe da barwa Na'ima kai, ba ni da wani haɗi da kai Nasir. Ka daina ɓata wa kanka lokaci, ka tashi ka tafi. Wai me ke faruwa ne Umma? Tijjani ya ce cikin rashin fahimtar abin da ke faruwa. Sam bai san abin da ke faruwa ba. Ya dai san Umma ba ta son Na'ima. Haka ma ƙannensa, shi dai ba ruwansa da tsanar da suka mata. Tsanar da suka yi mata. Shi irin mutanen nan ne da bai fiye shiga abin da bai shafe shi ba. Mai ka mata ne Yaya Nasir? Ba abin da ya shafe ka, babu kuma ruwanka. Idan ba kana son ɓacin raina ba. Uban waye ya ce maka ka kawo min shi gida? Umma me yayi zafi haka? Yaya Nasir ne fa. Tsaki Hajara ta yi, ta ɗauke kanta, tana ci gaba da jijjiga ƙafarta. Nasir kuwa ya ci gaba da magiya, yana, wallahi Umma yanzu zan bi umarninki, a gabanki zan rubuta takarda ki aiki Tijjani ya kai mata. Amma don Allah ki yafe min, ki janye kalamanki Umma. Na fara ganin masifa tun ba a je ko ina ba. Umma ki tausaya min. Wani irin kallo Hajara ta yi wa Nasir, ta miƙe cikin wani irin ɓacin rai, ta isa wajen da Nasir ke zube akan gwiwoyinsa. Sai a yanzu da na rufe babinka, na sallama ka, zaka ce min zaka bi umarnina? Sai da ka fara ganin masifa zaka bi umarnina? To ka makara Nasir, ko ka rubuta ko baka rubuta ba, babu abin da ya shafe ni. Kuɗin da kake da shi yasa kake jin kai wani ne, ba za ka iya bin umarnina ba. Ka fifita mace Nasir a kaina, sabida matarka ka ɗaga hannu ka mare ni. Wani irin jijjiga kai Umma ta yi cikin fushi, ta ci gaba da magana tana, ka ci sa'a, kai ɗana ne, ni na haife ka Nasir. Da a ce wani ne ya mare ni, da yanzu sai dai a yi labarinsa. Ba zan janye kalamaina ba Nasir. Da sai da ka ga alamar masifa na tunkaro ka, ka taho wajena, wallahi baka ga komai ba Nasir. Haba Umma, wani irin magana ne wannan? Haba Umma, Nasir bai cancanci haka daga wajenki ba. Kar ki manta fa, duk abin da kike taƙama da shi, daga ke har mu, shine fa. Ko gidan nan da kika siya, Umma da kuɗinsa ne. Yau idan kina jifansa da irin wannan kalaman, nan ya shiga cikin masifa, ai mu ma sai ya shafe mu. Ka yi min shiru Tijjani, wallahi kai ma zan maka baki don ubanka. Ka yi min shiru. Idan kai ma marin nawa za ka yi kamar yadda ya mare ni, za ka iya matsowa ka mare ni. Da kake cewa shine rufin asirinmu. Don ubanka yanzu a gidansa nake zaune?
Ko shi yake ba mu abin da muke ci? Ya je can ya riƙe arzikinsa, ya zauna da matarsa. Ban roƙe sa ya ƙara min komai ba. Bana buƙatar komai nasa. Ya je can ya ƙarata. Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki yafe min. Tijjani, dan Allah ka taya ni bata haƙuri. Wallahi zan saki Na'ima.